Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau mun san dalilin haɗuwanmu shine kadi da ya ziyarce mu, ɗan uwa a mai gidanmu, a malaminmu, shugaba, muna mishi barka da zuwa da tawagarsa. Sannan ku ɗalibai, ba yau kuka fara gani na ba, ba sai na yi gabatar da kaina ba. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi karatu ne na minti 5, sannan sai mu yi abin da ya sauƙaƙa. Amma bari in wasa a muku ƙwaƙwalwa, in wasa ko in ci gaba da abin da zan faɗa. Wace ce za ta gaya mini tana da naira ɗaya, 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 ɗaya har 1000? Naira ɗaya, naira na guga naira, naira na guga naira har 1500. Wace ce tafi kyau a duniya a mata? Ai ko mata ne, shi yasa na jefa tambayan a mata. In ba haka ba.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Wannan ayan da Allah ya ja, shi dai ya gaya mana ne, Allah ya faɗa mana shi halicci mata, ya halicci maza. Sai ya ce, awa man yunashsha'u fil hilya, ba ku san mata an halicce su da kayan ƙaro makale-makale, a saka ɗan kunne manya, waɗansu a sa ɗan kunne gajere, wasu ma da wato ƙarin ƙarin kwalliya, a huda hanci, wata bayan wannan ma a yi jagira, bayan wannan ma a yi makeup, bayan wannan ma a in an zauna ma kallon ma akwai irin kallon mata na gayu, akwai kallo irin na mata. To, akwai kallon mata irin wanda za ta kalli mijinta, amarya, yadda amarya take kallon mijinta, akwai a musulunci. Dama ku ba ku sani ba. Haka kawai yake zo gaban mijinki ki haka. Ba a yin haka ai, ba a yin haka. Wace ce za ta gaya mini naira na gugan naira? Wace mace ne tafi kyau a duniya, a matan duniya, kuma da hujjoji da shari'a? Ba sai ta ja aya ba ko ta ja hadisi. In ta faɗa sunanta, ni zan faɗa bayanan. Na gode. Yawwa, to ku dakata, ku dakata. Dukanku kun faɗi. In an muku tambaya ku ce Nana Hawwa'u. Haka manyan malamai, gingima gingiman malamai suka faɗa a littafi. Suka ce babu matan da tafi kyau a duniya, ita ne wato matan Annabi Adamu, kyakkyawa ce. Next, da aka fara gangarowa, ana gangarowa, tunda su ne farkon duniya. To ana gangarowa, ana gangarowa, shikenan sai aka sake kuma aka zo zamanin Nana Maryamu. Aka ce to a ba ma Nana Maryamu wannan hurumin. A'a, aka gangaro sai aka ba ma matan Annabi Ibrahim, Saratu. Aka ce a zamanin babu wanda ya kai Saratu kyau. Ai shi yasa wani sarki da lokacin da suka zo Misra, Annabi Ibrahim yana ainihin wato Kudus, yankin Kudus, Falasɗin, ko kuma a ce Sham. Saboda haka sai ya ga mutane tawaga-tawaga suna fitowa, za su zo da dabbobinsu wato ta yankin wato Afirka. Sai ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Baka ji fari ya faru bane ta inda kake so, muka ga kaman za ka dosa," don shi ma yana da dabbobi da yawa. Ga na ɗan uwan shi, baban Annabi Lut. Sai ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Ai za mu zo wato Afirka ne, za mu zo Egypt." Sai ce, "Ah, to in kun yarda ni ma zan jona mu, mu tafi da tafiya ɗin, mu yi tawaga." Sai suka ce, "To ba damuwa." Wannan ƙofar Rafan, wannan ta ƙofar Rafan ta wajen suka zagayo suka biyo, saboda in dai ba kan teku za ka shiga ba, saboda Egypt ɗin yana boda da Isra'ila a kan teku, amma irin rabon ƙasa da aka yi, rabon ƙasa bayan yaƙin duniya, ai an raba ƙasashe, kowa ga yankin shi, kowa ga yankin shi. To a kan tekun wannan Mediterranean Sea, wannan teku wanda jirgi za su hau su wuce su tafi da mai, Sun fito daga Europe ɗin, ma'ana daga ƙasashen Larabawa, in za su zo su wuce su tafi Europe, to ai ta kan wannan tekun suke bi. Su ma suna karɓan tax, sa'annan su ma wannan su ma suna karɓan tax. To akwai shekarun baya da suka yi hasin yaƙi akan wannan teku.